Muhimmancin sana'a da dogaro da kai wajen matasa da kuma al'umma. Mahimmancin sana'a da aikin yi da kuma kawo ƙarshen zaman banza da zaman ɗumama benci da zaman inuwa biyu da zaman tsegumi, wannan ba zai kai al'umma ko ina ba. Dole mu tashi mu zaburar da 'ya'yanmu, mu reni 'ya'yanmu, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan amfanin sana'a da mahimmancin aikin yi da kuma mahimmancin tashi, domin al'umma duka na duniya sun miƙe sun tashi suna gina al'ummarsu akan sana'a da aiki da dogaro da kai. Yana da mahimmanci a yi karatu mai zurfi, amma gaskiya yanzu mafi yawa a duniya an daina ba karatu mai zurfi mahimmanci, an fi ba wa sana'o'i saboda yawan jama'a ɗin. Mafi yawa mutane in sun yi karatu mai zurfi ba sa yin sana'a, ba sa yin aikin yi, sai su dogara da aikin gwamnati ko su dogara da aikin albashi kaɗai, kuma albashi bashi, albashi baya wadatar da mutum, baya isan mutum, baya riƙe mutum, musamman mu da muke tara iyali, ‘ya'ya, jikoki, tattaɓa kunne, mata biyu, ‘ya'ya da yawa, ɗan uwanka ya mutu ya bar maka nasa, ƙaninka ya mutu ya bar maka nasa, gida kai kake wa babanka ragon sallah da babarka, da kai su haji da ɗaukar nauyinsu. So da haka abin da kake samu sai kaga ba zai ishe ka ya riƙe ka ba, balle haka wa wani alheri, balle kai har kai a harkar zumunta. So da haka mu ƙarfafa 'ya'yanmu akan sana'o'i, mu ƙarfafa 'ya'yanmu akan aikin yi, mu ƙarfafa 'ya'yanmu akan dogaro da kai, mu ƙarfafa su akan sana'o'i. Da waɗannan sana'o'i aka gina duniya. Ƙasashen da suke da yawa, suke da al'umma da yawa, sun gina al'ummansu akan sana'a da aikin yi, sun gina al'ummansu akan dogaro da kai, ba su dogara da gwamnati ko iya aikin gwamnati da yake da iyakan da kowa ba zai iya samu ba. To da haka mu tashi mu ƙera 'ya'yanmu, mu gina 'ya'yanmu, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu mahimmantar musu sana'a, a ƙarfafa sana'a da aikin yi a cikin jama'a. Mun san mun gaji sana'o'i da yawa, mu muke yin ƙira da rini da bugu da jima da dukanci da noma da kiwo da saƙa da fatauci da fawa da sassaƙa da sussuka da fatauci, su da kamun kifi, dukanci, wanzanci, kiwo, rini, farauta, wanki da guga, aikatau, sai da data da kati, yin basilin da omo da man sabulu, gyaran waya, sai da layin yin rijista, abubuwan kwamfuta, hoto, kafinta, tela, sana'ar cajin waya, plumbing, wayarin, kafintarin, welding, POP da sauran abubuwa ga su nan. Mun bar wasu suna zuwa yanzu, su suke zuwa suke waɗannan sana'o'in a tsakaninmu. To da haka ka sa wa ɗanka tun daga secondary school ka koya masa sana'a, ka koya masa aikin yi. In ya riga ya yi nisa, to ba zai rena sana'a, zai ga ai takaddunsa sun fi ƙarfin ya zo ya wanki da guga, takaddunsa sun fi ƙarfin ya zama ɗan jari bola, takaddunsa sun fi ƙarfin ya zo ya yi sana'ar wato welderin ko sana'ar kafintarin ko electrician ko abin da ya kama da haka. Waɗannan kuma ƙananan sana'o'in da ake ranawa su ne aka ɗauwara su suka ci gaba, su ne suka kai matsayin da yanzu al'umma tana da wata ƙasa tana da al'umma sama da miliyan 1000, amma ba za ka ga mara aikin yi a kan titi ba. Har ma ba ƙasar ba ma, sun ma shigo ƙasashenmu. Gonakinmu da muka kasa nomawa yanzu 'yan China da 'yan Indiya suna zuwa suna ta siye suna nomawa. Kayayyakin da muka kasa fitar da su waje sun zo suna ɗauka suna fitar da su waje. Abincinmu da ake buƙata a duniya mun kasa kaiwa. Mun je wata ƙasa aka kawo mana rogo a matsayin babban abincin da za a tari baƙi da shi. Ga rogon nan akan hanya ana siyawa. Babu hanyar da za mu fitar da rogo, mu fitar da kuli-kuli, mu fitar da kilishi, mu fitar da gireba, mu fitar da nakiya, mu fitar da alkaki, mu fitar da gurasa, mu fitar da waina, mu fitar da kuli-kuli, mu fitar da kilishi. Duk waɗannan abubuwa ne, su bakilawa, su gashi nan suna kiya. Duk sana abubuwa ne da in muka sa su a leda, muka tsara su, muka gyara su, muka inganta su, za su iya zama abincin da za a yi alfahari da su a manyan hotel a duniya. Unguwanmu duk sana'o'i ya gina su, amma duk unguwannin sun mutu. In ka je can marina ce, can mabuga ce, can masaka ce, can yan alewa ne, can Kirfi ne, can wane ne, can wane ne. Duk waɗannan sana'o'in yanzu sun mutu. Duk wanda ya karatu gani yake ya fi ƙarfin sana'a, sai dai aikin gwamnati. Da kun je ga satin nan wani profesa yana kuka akan rashin albashin da baya isan profesa su riƙe kansu. Matsayin profesa ya kamata a ce albashinsa ya kai dala 10,000. Ya kai dala 10,000, miliyan 15 da wani abu.
Amma ana ba mutum ya yi karatu, ya yi karatu har ya ƙure, ya ba ƙasa gudunmawa, ya ba al'umma gudunmawa, ya gina al'umma, ya gina malamai, ya gina ɗalibai, ya gina kaza, amma a wayi gari abin da zai riƙe kansa babu. Kaga wannan, ko dai ya gudu ya tafi wata ƙasa ya je ya aiki, ko kuma masu irin wannan son su kai wannan matsayin su daina layin karantarwa, kowa ya sake shi. Saboda haka wajibi ne mu muhimmanta sana'a, mu muhimmanta aikin yi, mu kira zuwa gare shi. Annabi Adam shi ya zo ya fara assasa manyan sana'o'i guda huɗu, kuma da su duniya take takama. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. A cikin wannan aya akwai sana'o'i guda huɗu. Aka ce masa a aljanna la taju'a fiha, babu yunwa a aljanna. Kina ana masa ishara duniyar da zaka je akwai yunwa. Me maganin yunwa? Noma da kiwo. Yana a cikin wannan an masa ishara in an sauke ka a duniya sai ka iya noma, ka iya kiwo. Yau manyan sana'o'in ƙasashen da suka ci gaba, da me suka ci gaba? Da noma da kiwo. Wala ta'ara, ba ka yin tsiraici. Me maganin tsiraici? Saƙa tufafi, noman auduga da samar da isasshiyar audugar da za a saƙa tufafi da shi, a yi rigunan sawa. Kun ga ashe noman auduga shine zai kare ku daga wala ta'ara. Wa annaka la tazma'u, baka kishirwa, samar da rijiyoyi, samar da ruwan sha, inganta ruwan sha a cikin birane. Zaka je wani guri ka tarar da gida mai hawa 100, amma kana hawa na 100 ruwa yana zuwa. Kana hawa na 100 ruwa na zuwa. Kullum al'umma karuwa take, ƙara hanyoyin samar da ruwa ake. Rayuwar ta zama ruwa. Da shadda muke yi, da ka gama ka katse sai ka wanke da ɗan ruwan buta. Yanzu duk ruwa sai ka ja botiki guda ya tafi. Duk tsuguna ɗaya sai ka ja botiki guda. Ana buƙatar ruwa da yawa. So da haka sana'a daga cikin sana'o'i akwai samar da ruwan sha a cikin al'umma. Shi yasa ya ce la tazma'u fiha wala tadha, ba ka jin hantsi. Shine sana'ar gine-gine, gine-ginen gidaje. Shi zai kare ka daga hantsi, ya kare ka daga rana, ya kare ka daga ƙura. Kana da rumfa ko gida ko bukka. Sana'o'in gidaje yanzu yana cikin manyan sana'o'i a duniya. Sannan Annabi Dawud alaihi salam shi ya fara zuwa da fasaha na sarrafa ƙarfe. Wa alanna lahul hadid. Allah ya ce na hore masa ƙarfe, yadda kake lankwasa cingan haka Annabi Dawud yake lankwasa ƙarfe. Shi yake yin sana'o'i iri-iri. A ni'mal sabighati wa qaddir fi sar wa amalu saliha. Annabi Nuh shi ya fara zuwa da sana'a ta yin katako haɗe da ƙusa, za ta alwahin wa dusur. Shi ya fara zuwa da ƙira ta fasaha da kimiyyar sarrafa katako tare da sa masa ƙusa, wanda shi ya fara yin jirgin ruwa. Jirgin ruwa yanzu yana cikin manya-manyan hanyoyin ɗaukan kaya masu yawa a kai ƙasashe domin kasuwanci. Annabi Yahaya yana sana'a ta kafinta, masu amfani da katako da katako. Annabin Allah ne, amma ga sana'arsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kasuwanci na siye da siyarwa, a siya a kai, a siyar a kawo. Kuma ya yi kiwo, ya ce babu wani annabi da cikin annabawan Allah sai da ya kiwo. Allah ya gaya mana Annabi Musa alaihi salatu wassalam sadakin aurensa ma kiwo ya na shekara 10 aka ba shi mata, da sana'a ya yi aure. Annabin Allah, Allah bai zubo kuɗi daga sama ba. Uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashukka alayk. Jibril ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam a cikin shekara 8 da aka ba Annabi Musa zaɓi da shekara 10, shekara nawa yayi aka ba shi mata? Yace shekara 10 yayi. Wannan shine mutane. Dole ne mu raya sana'o'in nan, a dinga girmama sana'a, a dinga mutunta sana'a, a dinga koya yara sana'a. Ga gonaki nan birjik a bayan gari ba mai noma su. Ga filin kiwo nan barjak amma ba mai yin kiwon. Mun dawo mun tare, ga hanyoyin kasuwanci nan barjak. Wani yaro ya je China ya digiri, ya mun waya ce, "Malam, na gama digiri na zan dawo." Na ce, "Akan me kai digirin?" Ya faɗa. Na ce, "A'a, zauna, koyo sana'o'in hannu ka taho da su. Ka koyo sana'o'in hannu. In ka zo baka samu aiki da wannan kwalin ba, zaman ka a China bai maka amfani ba." Bayan shekara 2 yanzu ya kira ni ya ce, "Malam, bayan na koyi sana'o'in hannu, yanzu na buɗe wani kamfani a China na shiga da kaya da fito da kaya.
Yace kuma license ɗin yana wahalar samu, amma na ta kutsa kutsa sai da na samu, saboda China sun yarda ka shiga ka siyo kaya, amma ka ɗiba daga nan ka kai can sai ka yi da gaske. Yanzu shi ya samu license ɗin da zai iya shiga da kaya, zai iya fitowa da kaya daga China. Da haka duk abin da ake buƙata, su riɗi ne, su soɓo ne, su albasa ne, su tafarnuwa ne, su jinja ne, su waɗannan abubuwan, su doya ce, duk abin da babu a can suke buƙata, zai ɗauki sample ya kai musu, in suna so ya zo isiya ya kai. Yanzu ya ma manta da maganar neman aiki, watakila ma yanzu bai san da certificate ɗin ya faɗa ba. Dama kai karatun ka samu ilimin, shi ilimin zai wayar maka da kan yadda za ka yi sana'an ne. Sana'a mai wanki da gugan da yake da digiri ya fi mai wanki da gugan da ba shi da digiri. So da shi wannan zai gyara abin, zai sa zamananci a ciki, zai sa hikima a ciki. Sana'ar wanki da guga yanzu a duniya babban sana'a ce. Amma yanzu ka ce wa ɗanka, "Zan buɗe maka kanti ka dinga wanki da guga," ce, "Baba, wanki da guga?" Babban sana'a ce. Injina ne masu wankin, injina ne masu gugar, injina ne masu tantance kalan ma kayan da za a sa. An ci gaba yanzu a harkar sana'a wanki da guga, kuma kullum sai an yi ta. Sana'a ce mai kawo kuɗi kullum, tunda kullum za a sa kaya, za su dauɗa, za a kai a wanke. In ka samu guri mai kyau, ka haɗa guri mai kyau, aka fara kawo maka kaya, aka ga suna fita fes kuma ba sa ɓata, kuma kana gyara su, wallahi sana'a ce mai girma. Yara suka same ni, wai sun gama digiri, ga takardun sa sawo musu aiki. Nace, "Ku tattara bola unguwar nan mana." Nace, "Ga sana'a, wannan unguwar da kuka gani gidaje ne sun fi 200. Ku siyo drum drum, ku je wani kamfani ko ya ba ku bashi drum, kowane ƙofar gida ku aje drum ɗaya, in an cika 1,000. In kowane mai gida ya aje drum, a sati bolar za ta cika drum ɗaya. In kuka aje drum 200, kuna da 200,000. Sai ku nemi 'yar kurkura ta dinga ɗauka tana kaiwa bayan gari. In kuka je kuka zazzage, sai ku zo da buhunhuna na roba. Mafi yawa unguwannin nan abincin da suke ci a kwali ne ko a gwangwani ko a kwalba. Sai ku ware kwalaban ku tara su a buhu, su ma kuɗi ne. Sai ku ware ƙarafan ku sa a buhu, su ma kuɗi ne. Ku ware ledojin ku sa a buhu, su ma kuɗi ne. Ku ware kwalayen ku sa a buhu, su ma kuɗi ne. So da haka ku kwashe shara ku samu kuɗi, ita kuma shara ita ma ta ba ku kuɗi. Babbar sana'a ce." Ka ce to, ka tafi. Ba su gamsu da irin farawa daga ƙasa ba. In ka tambayi duk mafi yawan manyan masu kuɗin nan, ina da alaƙa da su, kowa yana gaya maka rayuwarsa da yadda ya fara, za ka yi mamaki wallahi. Wani da dako ya fara, da yaron wane, wani da kaza, wani da kaza. An suna gaya maka sai kai mamakin. Kafin ya zo ya hau wannan kujera ana ce masa ciyaman ko chief, in ka ga wahalar da ya sha ya je gurin, ‘ya'yanmu ba sa son wahala yanzu. Yasa aka ga wasu ma Allah Allah suke in babansu yana da kuɗi ya faɗi ya mutu ya bar musu gado. Kuma gado baya da albarka mafi yawa. In an baka gadon ma, yanzu ka gaya min wanda ka shina cikin masu arzikin da ka shina a Kano, mutum 100 wanda zaka ce kuɗin da yake kai gada ya daga babansa. Kuma ka gaya min manyan masu kuɗi da ka shina guda 100 da suka mutu suka bar biliyoyin kuɗi, ka gaya min yanzu ‘ya'yansu in sun tashi da wannan kuɗin. So ka koya ma ɗanka sana'a da dogaro da kai, ya fi ka bar shi yana zaune yana jiran ka mutu ya samu gado. Saboda gado ba kai ka tara ba, ba kai ka sha wahalar ajiyewa ba, ana baka aikin banza za ka yi da su. Duk wanda kuɗi suka zo masa rana ɗaya, to tunanin kashewa ne a jikinsa, ba tunanin juyawa ba. Shi yasa aka ce da za ka ɗauki mutum 10, biyu suna sana'a, takwas ba su da sana'a. Sai ka ce waɗancan mutum biyun kowa yana da miliyan 1000. Sai ka ce ku kawo miliyan 2,000 ku a haɗa. Ku 10 nan ko a bashi miliyan 200 biyu. Ka ba su shekara a dawo. Waɗannan mutsiyatan guda takwas za ga sun koma cikin tsiyarsu. Waɗancan biyun da aka karɓa miliyan 1000 ɗinsu guda biyu aka ba, za ga sun koma fiye da haka. Saboda wanda aka ba shi kuɗi nan take bai san wahalar da aka sha aka tara ba, tunanin kashewa ne a ransa. Ina mota take sabuwa, ina wata amarya take, ina wata sabuwar waya take, ina wani sabon kaza yake, ina ake cashewa, ina ake zuwa shaƙatawa, duk tunaninsa haka zai kashe su. Shi ko wancan da ya san wahalar tarawa, ana ba shi miliyan 200 na yanzu zai tunani, to yanzu da ina da miliyan 1000 sun dawo miliyan 200, yanzu ya zan yi mai da su miliyan 2,000? Sai ya fara tunani, sai ya rage siyan waya mai tsada, ya rage siyan mota mai tsada, har sai ya sake kaiwa wannan level ɗin. To mai tunanin kashewa da mai tunanin juyawa suna da bambanci.
To in ka ce ‘'ya'yanka ka bar su ba sana'a ba aikin yi, ko biliyan nawa ka tara, wallahi ka bar musu, kashewa za su, kuma su baka da alhaki. So ƙara ka kashe kuɗin su samu tarbiyya, ka kashe kuɗin su koyi sana'a, su samu aikin yi, su dogara da kansu, su yi ƙarfi. To wannan ne zai sa su tashi da zuciya ta nema, su tashi da zuciya ta aje a nema abin arziki. To da haka mu koya ‘'ya'yan waɗannan sana'o'i da muke renawa, wallahi su ne aka gyara su fa a duniya. Wai ba daga ƙiran maƙera ne aka je aka ƙera jirgin sama ba? Ba daga noman nan da ake yi da fatanya ne yanzu aka kai an yi motoci masu yin noma, masu yin maimai, masu yin shuka, masu girbi, masu sussuka, masu gyara abu, masu sakawa a buhu? Duk da inji ake waɗannan abubuwan yanzu, da injina ake yi. Noma da kiwo sai ka ɗauki sanda ka bi saniya ku tafi kilomita 1000 kana nema mata abinci. Yanzu a nan ake shuka abincin, sai a zo a kalli saniyar wace kala ce, wani irin abinci take so. Ɗan filin nan da aka baka hekta 1, a nan za ka noma mata abincin da za ta ci har shekara ɗaya. Ciyawar da za su cin ma shuka ta ake yanzu. Ka shuka ciyawa ka aje wa dabbobi, sannan kuma ka kuma yi noma. Su dabbobi ka sama musu ciyawar ci, kai kuma ka samu abin da kai ma za ka ci. Sannan a zo a yi musu allura, a ba su kulawa, sai ka ga saniya tana ba da lita kaza na madara, wanda sai ka haɗa shanu 10 irin kiwon da ba su baka wannan abin nan ɗin ba. Ga nama, ga ƙiba, ga inganci, ga lafiya. Duniya ci gaban da aka kenan. Har an fara tunanin nan gaba ma, in dai da waɗannan abubuwan muke dogaro ba da sana'o'i ba, to nan gaba za a fita harkar fetur. Ana ƙirƙiran motoci masu aiki da batir, motoci masu aiki da ruwa, motoci masu aiki da man baba, masu aiki da manja. Duniya ana ta tafiya, ana tafiya, wata ran sai kaga man naka ma an rasa mai siye. No, kiwon ma in baka dogara ba, yanzu na ji masana sun fara ƙoƙarin ƙirƙiran nama a cikin lab. An fara ƙirƙiran nama da ƙwai da kifi. Wani abubuwa sinadari za a haɗa sai ya baka sinadari irin na nama, ba sai ka je ka sai naman ba. Jama'a, ci gaba ake, ilimi ake, karatu ake, ƙirƙira ake yi. In ka duba social media za ka ga na Turawa da na Indiyawa da na mutanen China da sauransu, za ka ga sana'o'i suke koyawa. Amma in ka zo namu, daga batsa sai nuna tsiraici, sai zage-zage, sai yi wa juna ƙage, sai ɓata suna. Kai ka ce ba mu da tarbiyya, kai ka ce ba mu da abin da za mu gaya wa duniya, sai batsa, sai zage-zage, sai rigingimun siyasa, sai rigingimun addini, sai kafirta juna, sai cin mutuncin juna, sai wulaƙanta juna, sai kowa yana so ya ga kai ɗan uwansa ƙasa. Babu al'ummar da za ta ci gaba da irin wannan tunanin. Wallahi mu gyara wa yaran mu tunani, mu gyara musu tunani, mu ɗora su akan sana'a, mu ɗora su akan aikin yi, mu ɗora musu karatun addini, mu gina su a karatun zamani, mu ba su tarbiyya, mu zaburar da su su tashi su nema. In ba mu yi wannan tsarin ba, to muna cikin ruwa. Saboda kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam bai ci wani abinci mai daraja ba irin abincin da ya ci da hannunsa, abin da ya je sana'anta da hannunsa. Ya ce ɗayanku ya ɗauki gatari da igiya, ya je ya saro itace ya kasa a gefen titi ana game sai da itace, ya fi masa daraja da ya tashi yana roƙon mutane ko su bashi ko su hana shi. Ya ce Allah yana so in za ka yi aiki ka tsaya ka inganta shi, ka yi shi da kyau. Duk sahabbai suna da sana'a da aikin yi, ba wanda yake zaman banza. Su zo su koyi karatu a gaban annabi. Suka ce saboda ma san ilimi da san kuma mu tara kuɗi na sana'a, sai a zo a ce to yanzu ba ma son mu bar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ilimin da ake kwasa da albarkar da ake samu da darajar da ake samu an zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma muna da mata a gida waɗanda suke so mu kai musu abinci. Sai wani ya zo ya ce to kai yau ka je kasuwa, ni kuma zan tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ka samo a kasuwa an haɗa jari na da jarinka a rumfa ɗaya, sai ka je ka zauna mana, ni kuma in je in zauna mana a makaranta. Abin da ka samo a kasuwan nan, ni kuma da abin da na samo a makaranta, sai mu meeting point. Sai ka gaya min yau hadisai nawa manzo Allah ya faɗa, aya nawa ce ta sauka yau, ni kuma sai in gaya maka abubuwan da muka siyar, mu raba ribar. Daga na ka fara yin sharika, kamfani. Sahabbai suka fara yin kamfani, sharika, sharikatu wuju, sharikatu abdan, sharikatu mudaraba, ka gani, da kuma sharika wato ta kala kala, ga su sun kai kala biyar. Tarayya tsakanin wani da wani, mu haɗa kuɗi na da naka mu zuba a kanti ɗaya, kai ka tafi makaranta, ni in tafi kasuwa.
Gobe sai a juya kuma, wanda ya je makaranta sai ya tafi kasuwa, wanda ya je kasuwa sai ya tafi makaranta. Haka sahabbai suka dinga yi, suka samu ilimi kuma suka tara kuɗin da za su taimaki addini, su taimaki al'ummansu. Wannan shi ne tunanin da ya kamata mu gyara tunaninmu, mu gyara tunanin 'ya'yanmu. In ɗanka ya dawo jami'a, ya tafi wajen bakanike, ya koyi gyaran mota, ya koyi gyaran babur, ya koyi gyaran kwamfuta, ya koyi gyaran waya, ya je ya koyi sana'a. Ɗan lokacin nan da zai je ya zauna a ta hira har tunanin shaye-shaye ya zo, a kashe, a toshe shi da sana'o'i. Wani yaron za ga yana gama karatu ma ba sai ya zo can baba sama mun aiki ba, wancan aikin da yake dan zuwa yake dan yin attachment ya ishe shi ya je rayu har ya taimaki wani. Waɗannan abubuwan su ya kamata mu sa. In ba haka ba, akwai wani abu da ke nake hangowa, sana'o'inmu na hannu da sauran manyan sana'o'inmu yanzu wasu ƙabilu suna ta shigowa nan yankin, su ake sawa suke aikin don sun fi iyawa. Yanzu aikin plumbing ɗin nan, yaran mu sun ƙi tsaya su inganta shi. Duka an ce maka akwai wani a Sabon Gari ya fi iyawa. Aikin wiring, aikin POP, aikin gini, aikin fenti, aikin kaza. In ka ba wa mutum sai ya karɓe kuɗin ya ƙi yin aikin, ko ya dinga maka wasa da aikin, ko ya je ya siyo maka abu mara kyau ya sa maka ha'inci, gobe ba za ka sake neman sa ba. Kai in kana son ka gane 'yan Najeriya, ka tada gini. In kana son ka gane Najeriya, ka tada gini, ka ɗauki birkiloli, ka ɗauki leburori, masu aikin plumbing, masu aikin wiring, masu aikin welding, masu aikin carpentry, masu aikin POP. Waɗannan masu sana'o'in wajen guda 15 da za su zo su yi aiki a gurinka, da wanda za ka ba siyo maka kayayyakin da kayayyakin da za a siyo maka da ingancinsu, a nan za ka gane yadda mu'amalar mu take. Saboda haka ‘yan uwa, sana'a sa'a, sana'a daraja, sana'a kima, sana'a mutunci, sana'a addini, sana'a aiki da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi sana'a. Allah ya ƙarfafa mana gwiwa mu gane muhimmancin wannan, Allah kuma ya taimake mu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم.